نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Tafiyar kilomita nawa ce take isa a yi ƙasaru? Na kasa gane inda kabarin mahaifina yake a makabarta, yaya zan yi wajen ziyara? Zan iya haɗa ‘yar wa da ‘yar ƙane in aura? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Kamar yadda muka saba, kafin mu shiga cikin shirin ga tambihi daga malam a game da manyan laifuffuka a addinin Musulunci, kamar yadda Imam Zahabi ya kawo su a cikin littafinsa Kitabul Kaba'ir, inda a yau malam zai tunatar da mu babban laifi na 37, ƙaryata ƙaddara.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Laifi na 37 wanda Al'imamu Zahabi kawo a cikin littafinsa na Alkaba'ir shine almukazzibu bil qadar, wanda yake ƙaryata ƙaddara. Ƙaddara shine abin da Allah ya ƙaddara zai same ka ko zai faru a gare ka, mai daɗi da mara daɗi, ka jingina shi ga wani Allah ko ka kore shi, to shine ƙaryata ƙaddara ko rashin yarda da ita. Malam ya kafa hujja da ayoyi Alkur'ani masu tarin yawa akan haka, kamar Sura ta 54 aya ta 49 da Allah ta'ala ce: "Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin." Haƙiƙa mu komai mun halicce shi da gwargwado, wato komai yana da tsari. Duk abin da zai faru a duniya sai ya bi matakai guda huɗu kafin ya faru. Na farko, Allah ya san abin, yana cikin sanin Allah. Na biyu, Allah ya rubuta, komai a rubuce yake a wajen Allah. Na uku, Allah ne ya halicci abin. Sannan na huɗu, sai Allah ya ga dama ya zartar, sannan abin zai faru. Sannan Malam ya kafa hujja da Sura ta 37 aya ta 96 cikin Suratu Safati kenan, da Allah ya ce: "Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna." Allah shi ne ya halicce ku da kuma abin da kuke aikatawa. Sannan Malam ya kafa hujja da aya ta 186 cikin Suratul A'raf, "Wa man yudlilillah fala hadiya la", wanda Allah ya ƙaddara ɓata gare shi babu mai iya kawo masa shiriya. Sannan ya kawo aya ta 23 cikin Sura ta 45, Suratul Jasiyati, da Allah ya ce: "Wa adallahu Allahu ala ilmin", Allah ya ɓatar da shi bisa ilimi. Sannan ya kawo aya ta 30 cikin Sura ta 76, Suratul Insan, da Allah ya ce: "Wa ma tasha'una illa an yasha Allah." Wato ba abin da kuka ga dama ne zai faru ba, sai abin da Allah ya ga dama. Sannan ya kawo aya ta 8 cikin Sura ta 91, Suratul Shamsi, da Allah ta'ala ce: "Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha." Allah shi ya kimsa ma rai wato fajircinta da kuma taƙawarta, ta gane ko ta sani ko kuma ta fahimta ko abin da za ta yi aiki. Yana daga cikin rukunan imani guda shida imani da ƙaddara mai daɗi da mara daɗi. Duk abin da ya same ka daga Allah yake, kuma akwai hikima ta faruwarsa. Rukunan imani da ƙaddara guda huɗu ne. Allah yana sane da abin kafin faruwarsa. Allah ya rubuta shi a cikin Lawhul Mahfuz. Allah ya ga damar faruwarsa. Allah shi ne ya halicci abin. Abin koyi da ke cikin imani da ƙaddara mara daɗi shine na ɗaya, koyar da tauhidi. Ka san Allah ta'ala shi ne mai yi. Na biyu, adalcin Allah. Komai Allah ta'ala yana yin sa ne akan adalci da ilimi. Na uku, rahamar Allah. Allah ya nuna rahamarsa da ya sa abin zai koya maka darasi, ya koya maka komawa zuwa ga Allah. Na huɗu, hikimar Allah. Allah yana da hikima cikin abin da yake gudanarwa. Na biyar, yaba wa Allah idan abin ya same ka. Na shida, bauta ga Allah. Wannan abin da ya same ka nau'i ne na bauta. Jin daɗin rayuwa fa yana cikin idan ka samu ka yi godiya, Idan ka rasa ka yi haƙuri, idan ka yi laifi ka ce ka tuba. Shi ne yake cewa Allah bai aiko wani annabi ba face a cikin al'ummarsa an samu waɗanda suke ƙaryata ƙaddara, su ce ai komai ya faru gare ka, ko dai kai kai ko kai ka jawo, ko kuma abin ya same ka ne haka kawai siddan ba tare da wani tsari ko gudanarwa ko kuma ƙaddarawa ba. Saboda haka yana daga cikin imani a dunkule mu yadda cewa duk abin da ya same mu, khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi, min Allahi ta'ala. Sai mu bi tsari, mu gudanar da rayuwarmu akan tsari. Abin da ya zo mana, ba wai zama za ka yi kace kana jiran kaddara ba. Tashi kai aiki, tashi kai tsari, tashi kai ilimi, tashi kai plan. Amma idan Allah ya kawo akasin abin da ka shirya, ko ya kawo daidai da abin da ka shirya, ko sama da abin da ka shirya, ko alheri ya same ka fiye da yadda kake zato, ko daidai da yadda kake zato, ko ƙasa da yadda kake zato, ko sharri ya zo maka babba ko ƙarami ko matsakaici, to duka yadda cewa wannan abu ya zo ne bai faru ba sai da Allah ta'ala ya san faruwarsa, ya halicce shi, kuma ya kaddara shi, kuma ya ga dama ya zartar da shi.
Masha Allahu, akram kallah, Allah ya saka da alkhairi, amin. Za mu fara shirin tambaya mabuɗin ilimi na wannan lokacin da tambayar da ta fito daga Abdulrahman mai hoto da ke garin Kankara a jihar Katsina. Da yake so ya san, akram kallah, tafiyar kilomita nawa ce take isa a yi sallar ƙasaru?
To, rashin samun hadisi ƙarara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma aya Alkur'ani bata iyakance ba na cewa kilomita nawa za a yi ko kwana nawa za a yi a daina ƙasaru, ko daga kilomita nawa za a fara ƙasaru. Duk fatawoyi ne na malamai da aka wasu suka iyakance shi da burdi 4, kamar da aka samu daga fatawan Abdullahi dan Abbas. Akwai hadisi marfu'i amma bai inganta ba, da aka yana iyakance shi da burdi 4.
Malam, me burdi ɗin?
Burdi kamar kilomita ko mil 12 kenan sau 4, kaga mil 40 kenan da 8, wanda yake kaiwa kilomita 70 da yan kai. To idan tafiya ta kai wannan tsawon daga iyakar ƙarshe, don ba daga inda ka tashi ake fara lissafin ba, daga ƙarshen gidaje na garin, domin akwai garin da shi kaɗai ma cikin garin ya kai adadin wannan kilomita. To kaga wanda ya tafiya a cikin gari, in gari ya tsawo har ya kai daga iyakarsa ta nan zuwa iyakarsa ta nan zai kai kilomita 100, kaga wannan duk a cikin gari mutum yake tafiya. Amma lokacin da gari ya ƙare daga gonakin bayan gari, to daga nan mutum zai fara lissafin, zai fara ƙasaru da aka zuwa waɗannan kilomitas. To amma kuma akwai malaman da suke ga ƙasa da haka ma za a iya yin ƙasaru in dai tafiya ce. Saboda haka wannan shine dai abin da malamai suka tafi a kai. Wasu iyakance shi da adadi, wasu ba su iyakance ba saboda rashin samun wato hadisai, kamar yadda Malam Ibnu Qayyim ya cikin Zadul Ma'ad cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah bai iyakance wa al'umma abu biyu ba. Duk inda ka ga fatawa akan abu biyun nan, to ijtihadi ne da fatawa, amma ba nassi ne karara akai ba. Shine kwana nawa za ka yi a gari kafin ka daina ƙasaru, kuma kilomita nawa ne yake isa a fara ƙasar ko a daina. Yace waɗannan abubuwan guda biyu har Annabi ya koma ga Allah sallallahu alaihi wasallama bai iyakance su ba. Duk abin da malamai suke faɗa na kilomita 48, kilomita 30, kilomita 50, kilomita 5, kilomita 10, kilomita 1, duk wannan ijtihadi ne da fatawa malamai suka yi, Allah saka musu da alheri, domin su yi wa mutane iyaka, kada abu abin buɗe ya zama akwai ruɗu da kuma rashin fahimta. Shi yasa malamai dama aikinsu su yi wa Ƙur'ani da hadisi sharhi, kuma su yi wa Ƙur'ani da hadisi su yi istinbaɗi daga ciki, ma'ana su fito da mas'aloli da za su taimaka al'umma wajen fahimtar nassosin da kyau da kuma fahimta mai kyau akan nassosi.
Na'am, a taƙaice dai idan mutum ya bar garinsu zuwa wani garin da sunan tafiya, in yi sallar ƙasar ta yi?
Yawwa, in dai mutum ya bar garinsu da nufin ya fita da garinsu ya doshi wani gari, gonaki sun ratsa, to kawai in ya je ya kasaru.
Masha Allahu. Tambaya ta gaba, akramakallah, ta fito ne daga Ibrahim mai Hausa Batsari, shi ma dai a can jihar Katsina. Da yake cewa, malam, wanda ya saki matarsa saki ɗaya tana cikin yin idda sai Allah ya mata rasuwa, shin akwai gado a tsakaninsu da wannan matar shi mutumin?
To idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya ba ta gama idda ba sai Allah ya masa rasuwa, to sai ta juya daga iddar mutuwa aure zuwa ga iddar mutuwar miji. Haka na idan miji ya saki matarsa tana cikin idda, to a matsayin matarsa take, ya mata saki ɗaya ko ya mata saki na biyu tana cikin idda sai Allah ya mata rasuwa. To.
To mijinta zai ci gado domin a matsayin matarsa take.
Na'am.
Kamar yadda ita ma za ta ci gadonsa idan shi ya mutu tana idda na saki ɗaya ko biyu, za ta yi masa idda, za ta ci gado. To hakanan ita ma in ta mutu a cikin iddan nan ta aure na saki ɗaya ko biyu banda saki na uku, wannan shi ma zai ci gadonta domin a matsayin matarsa take.
Na'am. Sai tambayar Amina Usman da ke cewa, malam, shi jinin al'ada ana iya yinsa a cikin yini ɗaya tak? Ta ce domin jinin ya zo mata da safe kuma bai sake dawowa ba har gashi yau kwana 3, waɗanda kuma su ne adadin dama kwanakinta na jinin al'ada.
To abinda malamai suka ce, la hadda li aqallil haidi, babu iyaka ga ƙarancin haida. Wato zai iya zama awa ɗaya tak shine haidarta ta gama, ko ɗigo ɗaya ma tak ta yi a matsayin shine jini, kuma daga nan bai sake dawowa ba, to sai ta yi wanka, iya haidarta kenan. Mafi yawansa shine malamai suke masa iyaka da kwana 15, amma mafi ƙarancinsa sai yadda mace ta samu kanta a ciki. Wacce kuma take da al'ada, to sai ta yi amfani da al'adarta. Kwana 3 take ko kwana 4 take ko 5 ko 6, yadda take yi haka za ta yi. Idan jini ya ɗauke kafin wannan lokacin, to alama ce na cewa a wannan watan jinin bai zo da yawa ba. Saboda haka sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah, in ba dawowa ya ba shi kenan, iya abin da take nan a wannan wata. Da haka kenan an kasa mata uku dangane ga yanayin zuwan jini: wacce za ta fara, da kuma wacce take tsakayi, da kuma wacce take da ciki in jini ya zo mata. Wacce za ta fara sai ta ga yaya ta fara, idan ta ga awa ɗaya ne kawai shikenan bai dawo ba, to ya nuna al'adar ta iya wannan ne, sai ta zauna a haka, haka take duk wata, iya awa ɗaya ko kwana ɗaya ko kwana 2, iya abin da take kenan. Sannan wacce kuma take ta saba, ita kuma al'adarta tana yin kwana 5 ne ko 6 duk wata, to kaga wannan za ta jira wannan kwanakin. In kuma ta ga jini ya ɗauke kafin wannan lokacin, to ita ma sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Mai ciki ce idan jini ya zo mata malamai suke da tattaunawa mai zafi a kai, cewa shin za a iya samun mace tana da ciki kuma jini ya zo mata a ce jinin al'ada ne? Mafi yawan malamai sun kore, sun ce ba zai yiwu ba. Duk jinin da mai ciki ta gani to jini ne na rashin lafiya, ba na al'ada ba ne. Wasu kuma malamai suka ce zai iya yiwa a samu, domin babu abin da babu shazzi, wato ba za a samu wani abu da za a ce ba zai yiwu ba, za a iya samun ya yiwu ɗin. Ga mace da cikin kuma jini ya zo mata a lokacin da ya saba zuwa da kamarsa na al'ada ne, lokacin na al'ada ne, yanayin da yake zuwa da yanayin da yake ɗaukewa da kalarsa da kwanakinsa sun yi daidai da na al'ada. To ba za a ce ba al'ada ba ne, tunda iya abin da aka gani kenan, kuma a kansa za a yi hukunci. Saboda haka amma dai mafi yawan mata ba sa haɗa ciki da jinin al'ada. Da haka ita ma za ta yi amfani ne da iya jinin da ya zo mata ya ɗauke, to shi ne iya al'adarta.
Na'am. Akram kalla, wannan kuma cewa ya yi ya je makabarta ne zai ziyarci mahaifinsa. To da yake kaburburan suna da yawa, sai duka ya duba bai gane wanne ne kabarin mahaifin nasa ba. Ya ce to yaya ya kamata ya yi wajen wannan ziyara?
Abin da zai kawai sai ya addu'a ga dukkan waɗanda suke kwance a makabartan, kuma ya yi addu'a, don ita addu'a ba sai dole ka je kabarin mutum ba, ko da ina kai masa addu'a zai amfana da ita. Da haka tunda ka kasa gane kabarinsa sai kai masa addu'a kawai, Allah ya ji kansa ya masa rahama, in yana cikin wahala Allah ya fidda shi, in yana cikin daɗi Allah ya ƙara masa, in yana da laifuffuka Allah ya yafe masa, in yayi abin kirki Allah ya karɓa, Allah kuma ya inganta bayansa kuma ya sa ya cikin ceton Annabi da Alƙur'ani da dukkan musulmi baki ɗaya.
Na'am. Malam, haka ne cewa yawan karanta Suratul A'raf yana sanyawa mutum ya samu hasken duniya da lahira da kuma kyakkyawan ƙarshe?
To ban san wani hadisi da ya zo musamman ya keɓance Suratul A'raf da wannan falala da ka faɗa ba. Amma dai sanannen abu shine Alƙur'ani haske ne ai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk inda ake karanta Ƙur'ani darajoji huɗu ake samu. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazala alaihim as-sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa hafatuhum al-mala'ikatu wa dhakarahum Allahu fi man indahu. Duk sanda jama'a suka haɗu suna karatun Ƙur'ani a ɗaki daga ɗakunan Allah, suna yin darasin Ƙur'ani a tsakaninsu, face sai Allah ta'ala ya sa nutsuwa ta sauka a kansu, rahama Allah ta lulluɓe su, sannan mala'iku Allah su kewaye su suna nema musu gafara, sannan Allah ya ambace su cikin manyan mala'iku da suke tare da shi. Da haka wannan darajoji ya ce kuma karanta Alƙur'ani domin zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karatunsa. Kuma ya ce Alƙur'ani hujja ne a gare ka ko hujja ne a kanka.
Sannan ya ce Alƙur'ani lauya ne da za a saurari maganarsa ranar alkiyama, wanda ya sa shi a gaba zai kai shi aljanna, wanda ya sa shi a baya zai kai shi wuta. Sannan ya ce mafi alheri ko wanda ya koyi Alƙur'ani ke koyar da shi. Kuma yawan karanta Alƙur'ani haske ne duniya da lahira. Don haka ban san dalilin da ya keɓance Suratul Araf ba. Abin da ya kamata shine ka dinga karanta Ƙur'anin daga farkonsa zuwa ƙarshe, kana yin sauka aƙalla duk wata ɗaya kai sauka. Ma'ana ka dinga yin izu 2 kullum. In za ka iya kuma duk sati 2 ka yi sauka. In kana da lokaci fiye da haka, duk sati ɗaya a ce ka sauke Ƙur'ani, shine abin da sahabban Annabi suka fi, wanda ake kiransa subu'u. Ma'ana duk sati ka yi sauka Alƙur'ani, ka kasa Alƙur'anin zuwa gida bakwai, ka dinga yawan karanta shi, domin yawan karanta Alƙur'ani yana kore munafunci a zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin mumini wanda yake yawan karatun Alƙur'ani kamar wani lemo ne da ake kira uturujja, gashi da ƙamshi gashi da zaƙi. Yace misalin ko mumini wanda baya karatun Ƙur'ani kamar dabino ne, in ka sa a baki yana da zaƙi amma a hanci ba shi da ƙamshi. Sannan haka nan kuma ya ce misalin munafikin da yake karanta Alƙur'ani kamar wato fulawa ne, fulawa zaka ga tana da ƙanshi amma in ka tauna a baki kuma ɗaci. Yace shi ko misalin munafiki da baya karanta Alƙur'ani kamar misalin guna ne, gashi ta da wari kuma an sa a baki gata da ɗaci. Kaga shi karatun Alƙur'ani babban daraja ce ga mumini.
Na'am. Wannan kuma ya ce, Malam, an haifa min ɗa amma ba ni da ragon da zan yi masa suna. Me zan iya yi a madadin haka?
Yanka rago ga ɗa bayan an haife shi in yayi kwana 7 wajibi ne ga wanda yake da hali. In baka da hali aka ce ka bari sai bayan sati 3. In baka da hali kuma shikenan har zuwa lokacin da Allah zai hore maka kafin yaron ya haura shekara 7 duk kana iya yi masa.
Na'am. Wannan kuma ya ce, akarmakalla, zan iya haɗa ‘'yar wa da ‘yar ƙane dukan aure su a lokaci guda?
Ba a haɗa ‘yar wa da ‘yar ƙani a wajen aure. In kai haka sai ka raba zumuntan da ke tsakaninsu. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya auri mace ya auro ‘yar uwarta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko ya auro mace ya auro ‘yar uwar mahaifinta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinta, ko kuma ya auro mace ya auro ‘yar uwar babarta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Ya ce in kuka yi haka za ku raba zumuncin da ke tsakaninsu. To sai aka gano duk wani auren da in ka haɗa mata biyu zai kai ga raba zumunci a tsakaninsu, to kada ka yi shi. Kamar wannan da ka faɗa, wa da ƙani ne suna da ‘ya'ya, in ka auro wannan ka auro wannan, kaga su danginsu ɗaya kenan. Da haka in wannan suka zo wajen wannan, wannan suka zo wajen wannan, wata ran za a samu rashin jituwa wanda hakan zai iya kaiwa ga tashin hankali. Ko ba Musulunci ya ce a yi aure ne don a yi tashin hankali ba, don a zauna lafiya ne.
Kenan abin bai tsaya ga kamar wannan misalin ta ‘yar wa da ‘yar ƙanan ba, duk wani abu da aka lura cewa zai iya raba zumunci ɗin kenan.
Duk auren da aka san an yi shi zai raba zumunci tsakanin matan, zai kawo fitintunu da tashin hankali, to kada a yi shi, kada a haɗa su.
Na'am. Wannan kuma ya ce, Malam, mace na gani ina buƙatar in aura, amma kuma sai na samu tabbacin cewa lallai mahaifinta ɗan caca ne. Ya ce to shin na iya aurenta kuwa?
To me alaƙar cacan mahaifinta da aurenta? Matuƙar tana da kirki, tana da tarbiyya, tana da addini, ta haɗa sifofin da ake so mace ta haɗa na fili da na ɓoye, ta yi ba ruwanka da cacen mahaifinta. Cacen mahaifinta bai da alaƙa da ita. Saboda haka in kana son ta, ta cika shari'in da zaka aure ta, ka aure ta. Wataƙila hakan da zaka yi ma sai ya sa mahaifin nata ya daina cacan, domin mutumin kirki ya zo ya auri ‘yarsa ya ƙara mata ƙarfin tarbiyya, wataƙila ta hanyar nan ma mahaifin zai tunani ya daina. Da haka laifin da mahaifi yake yi baya shafar ‘yarsa in dai ita ba irin wannan abin take ko ta koya ba.
Na'am. Wannan kuma shi ma tambayar tasa ta yi kama da wannan ta baya. Shi kuma akramakallah macen ya gani yake son ta sosai, amma kuma ita ba ta son sa. Don haka sai ya kama kafa da mahaifiyar take ɗan rarrasan masa ita. Yace ya iya aurenta kuwa nan gaba ba za ta cutar da shi ba?
To lalle idan mace ba ta son ka, ka haƙura da ita. Domin aure babban ginshiƙinsa shine nutsuwa da soyayya da rahama. Matuƙar ɗaya daga cikin rukunan nan ya karye, to kada a fara. Domin mace ba ta son ka ba ta mantawa. Mun sha yin shari'a bayan shekara 30 mace ta zo ta ce ba ta son miji, a ce to me yasa? Ta ce tun farko ma ba na son sa. Ita soyayyarta da ƙiyayyarta a fili yake. In dai ta ce ba ta son ka, ka haƙura, akwai mai son ta, kai ma akwai mai son ka. Ka haƙura da ita, ka roƙi Allah ya cire maka ita a zuciya, ka je ka nemi wacce take son ka ka aura, za ka fi samun kwanciyar hankali da nutsuwa.
Na'am. Sunusi mai kifi kuma bakin kasuwar Tarauni, addu'a ya yi ga Malam da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai da ke ɗaukar nauyin wannan shirin, Ya ce Allah ya saka masa da alkhairi, amin.
To, mun gode.
Sai tambaya daga Naja'atu Ibrahim Gyaza, kamar yadda aka rubuto, da ta ce, Malam, yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiyar farko babu laifi?
To, akwai malaman da suke ganin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai kasance a tahiyar ƙarshe ne. Amma akwai malaman da suke ga za a iya yi a tahiyar farko kuma za a iya yi a tahiyar ƙarshe. Wanda wannan kamar wato lada ya zama biyu kenan a tahiya, a tahiyar farko a yi salatin Annabi, a tahiyar ƙarshe ma a yi salatin Annabi, a yi addu'o'i, sannan kuma sai a amma mu zaɓan mu a tahiyar ƙarshe kawai ake yin wato salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan mutum ya ɗauki waccan mazhabar ita ma ta cewa a yi salatin Annabi a tahiyar farko, a yi salatin Annabi a tahiyar ƙarshe, babu laifi.
Masha Allah. Akaramakallah, wannan kuma ya ce ya kasance yana ɗaukar wa mahaifiyarsa kuɗinta a lokacin yana ƙuruciya. Ya ce shin yanzu ya kamata yi da wannan laifi da ya yi?
To, na farko in ya gane ya dinga yawan kyautata mata da kuɗi ɗin da kuma biyayya da ladabi da kuma neman afuwarta. Idan yana yawan kyautata mata kuma ya ce, "Baba, ina yaro kin san ina ɗiban miki kuɗi, ina so ki yafe min yanzu tunda na girma na yi hankali, yanzu ba na ɗauka." Na san mahaifiya da tausayi ta za ta yi, ba komai, ya wuce, Allah ya shirye ka. Za ka ƙara ka gaya mata ka nemi afuwarta tunda haƙƙinta ne.
Na'am. Sai tambaya daga Idris Ahmad da ke Kafin Hausa a jihar Jigawa. Ya ce akaramakallah, wanda ya karya azumin watan Ramadan har sau uku da gangan, kafararsa zai yi azumi 60 ne kawai ko kuwa sai ya yi 60 60 ɗin har sau uku?
To, kowane azumi ƙwaya ɗaya mutum ya karya sai ya yi guda 61. Ɗayan ramuwa, 60 kuma na kafara da neman gafara Allah, ko ciyar da miskini 60 ko ‘yanta baiwa. Da haka tun da ya yi uku ukun zai yi, kowanne laifinsa daban ne kuma hukuncinsa daban ne.
Na'am. Daga Ɗan Maliki, ƙaramar hukumar Kumbotso, shi kuma ya ce akaramakallah, ina tsoron Allah a zuciyata amma a fili nakan yi waɗansu abubuwa da ba daidai ba. Ka bani shawara da addu'a.
To, kusan ai kowa haka ne, kaɗan ne Allah ya tsare su waɗanda za ka ga ayyukansu na zuciya ya daidai da ayyukansu na waje. Ka ji tsoron Allah ɗin kuma ka ci gaba da kiyaye abin da za ka iya kiyayewa. Idan shaiɗan ya ja ka, ka faɗa cikin laifi, to ka istighfari ka sake tuba. Domin aikata laifin ba shi yake nufin ba ka tsoron Allah ba. Allah ta'ala ya gaya mana cikin Alkur'ani cewa shaiɗan yana iya inna shaytana yanzagu bainahum. Shaiɗan yana ɓata tsakanin mutane, kuma shaiɗan yana kawo mutum abubuwa daban-daban da za su ɗauke shi, amma Allah ya ba mu mafita. Wa in ma yanzaghannaka mina shaytani nazghun fasta'iz billah. Saboda haka idan shaiɗan ya ja ka, ka faɗa cikin wani laifi, maza maza ka tuna ka nemi gafara Allah, ka nemi yafiyar Allah, shikenan. Abinda Allah yake so dai idan mutum ya yi laifi ya tuba tare da cika sharaɗin tuba, yin nadama a bisa abin da ya wuce da kuma alkawarin mutum ba zai sake a gaba ba da kuma denawa yanzu. To ko za ka yi haka so dubu shaiɗan ya ja ka ka sake faɗawa, in ka sake cika wannan sharaɗin ka sake tuba da ikhlasi, Allah zai karɓe ka. Abinda Allah baya so ka yi laifi kuma ka ƙara laifi a kansa kuma ka ci gaba da laifi.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi, amin. Masu sauraro, duka-duka da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokacin, cike da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. In Allah ya so a lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da duk masu taimakawa don kammaluwar shirin, Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.